Na farko shine ya zamto abin da zaka ciyar ka bayar ya zamto na halal ne, ya zamto na halal ne. Kar ka shiga cikin waɗanda bokaye suka ruɗa da 'yan duniya, a ce maka wai ka ɗibi dukiyar jama'a in kai sadaka ko aka yi maka umara Allah ya yafe. Wallahi Allah bai yafe ba. Ka karanta hadisin Abu Huraira da ke cikin Sahihu Muslim, hadisin al-muflisu min ummati, za ka gane Allah yana buƙata daga mai kyau. Allah na kiranka in za ka yi, ka yi daga abin da yake ita dukiyar kanta, zakkan sadakar da za ka yi, bashin da za ka bayar, hasanan shine ya zamto daga dukiya ne mai tsarki mutum zai yi. Kada mutum ya rudu da wasu abubuwa da suke na saban Allah ne su tsule masa ido. Sannan sai na biyu shine ya zamto mutum ya fitar da ita da daɗin rai wanda zai tabbata wurin badawa ɗin, yana kuma mai neman yardan Allah a sanda ya bayar. Kar ka yi ma mutane kyauta kana tunanin sai sun maka bikin mata, in ne maka karama mu. A'a, ka nemi ramuwa, ka nemi sakamakonka a wurin Allah. Dan adam yana gajiya da ɗan uwansa ɗan adam. Duk in zaka nema a wurin mutum zai gaji da kai. Allah ne kaɗai wanda zaka jimru nema a wurinsa kuma Allah ba zai gajiya ba. Har ma in mutum bai nema ba sai Allah ya fushi da shi. Haka Allah ta'ala ya faɗa ko cikin Alƙur'ani. To don haka wannan shine na biyu. Malamai suka ce hasanan da Allah ke nufi kuma daga cikin siffarta ta uku wanda wannan rance ke zama wato mai kyau a wurin Allah karɓaɓɓiya, shine ya zamto babu gori kuma ba cutarwa a cikinta. Karka ba mutum abu kai masa gori. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Haka ne ko? Kada ku lalata sadaka ku ta hanyar yi ma mutane gori da cutar da su. Karka yi wannan. To wannan shine sifa ta uku. Sannan kuma kada ya zamto cutar wannan ko da magana ko da aiki.